A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah.
Na'am.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Abu Liman ko a canja masallaci.
Na'am. Na'am.
Bayan haka, kamar yadda kuka sani, malam ya ɗauki wato alƙawarin warware wannan shubuhar ta ainihin Musassakatul Kazzab, wanda ya ce zai kawo guda 100, ya mata laƙabi da ga fili ga mai doki.
Na'am.
A yayin da ya wannan laƙabin, sai malam ya masa wata karkiya da cewa wato ainihin sukuwa ta ƙare, ya koma zame-zame. Dalilin yin hakan shine wato ya yi su a hankali, shine gani wannan shirin guda 100 ya zo yana maimaita saboda karatun ya ƙare. Masha Allah. To a yau muna kan kashi, mun gama kashi na takwas, za mu shiga kashi na tara. Kafin haka zan saka faifan da ya yi, ƙalubalen da ya yi da katoɓarar da ya yi duka ku ji, sannan sai malam kuma ya biyo shi da warwara kamar yadda aka saba. Bismillah.
Ga fili Ga mai doki a rama kashi na tara.
ga mai doki.
Yau za mu leƙa Sahihul Bukhari. Kamar yadda muka ce, shirin ga fili ga mai doki, hadisai ne guda 100 za mu kawo don mu mangari waɗanda suke cewa wai hadisan da muke kawowa muna zaro su a Bukhari ko Muslim ko sauran littattafai waɗanda malaman ke cewa ai hadisai ne ingantattu. Muke cewa a'a, ba duk abin da ka gani cikin Bukhari ne bai karyata Qur'ani ba. Akwai hadisai ga su a Bukhari da Muslim da sauran littattafan nan sun karyata ayoyin Qur'ani. Sai suke ce a'a, ai fassara Qur'ani suke. Sai muka ce ai ko bari mu kawo muku hadisi guda 100, kuma kowane hadisi za mu kawo muku ayar da ya karyata. Ku kuma abin da muke jira, ku kawo ayar da hadisin ya fassara. Shi yasa yau inda za mu shiga, alaramma, a cikin Bukhari sun nuna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo rasuwa ya yi magagin mutuwa. Zaka ji irin kalmomin da ya faɗa, yana ta cewa inna lil mauti sakarat, saboda wahalar mutuwa da ya sha. Amma kuma Ibnu Taymiyya da ya zo rasuwa, da suka zo ba da labarin rasuwar shi, suka faɗi irin nishaɗi cikin kwanciyar hankali ya rasu. Shine abin ya ɗaure man kai, nace kai, mu ɗauko abin nan mu haɗa shi mu gani.
Gaskiya ne.
Sai mu je ayar Qur'ani mu ga kuma ita ya ta ce mana rasuwar muminai ya suke rasuwa.
Gaskiya ne.
Na fata an gane abin da za mu mangara kenan. Da kuma na Sahihul Bukhari da ramma. Ga Sahihul Bukhari ya fito. Je ka cikin Sahihul Bukhari, al-mujallad salis, mujalladi na 3, hadisi na 4449, an Aisha, wanda Aisha aka ce ta rawaito shi. Anna Aisha ta kanat taqulu inna min ni'amillahi alayya. Aka ce Aisha tana cewa ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya yi mani, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tufiya fi baiti wa fi yawmi. Cewa ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya mani, ni'imar da ya man, manzon Allah ya rasu ne a ɗakina kuma a ran kwana na, a wurina ya rasu. Dakhala alayya Abdurrahman wa biyadihi siwak wa ana musnidatun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Tace Abdurrahman ya shigo wurina a lokacin manzon Allah yana cikin hali na magagin rasuwa, sai ya zama hannun Abdurrahman din akwai asuwaki a hannun shi, ni kuma manzon Allah na jingine shi ga jikina haka, sai tun kirjina na jingine shi. Fara'aituhu yanzuru ilaihi wa araftu annahu yuhibbu siwaka. Sai na ga manzon Allah yana kallon Abdurrahman ɗin nan, alamar ta nuna cewa yana son wannan aswaki wanda manzon Allah yake riƙe da shi. Faƙultu, sai na ce, in ji Aisha, akhudhu lak, in an so maka wannan aswakin na hannun shi ne? Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ya daga kanshi ya ce yi, an so mani. Fatanawaltuhu, sai na an so mashi wannan aswaki. Fashtadda alaihi wa qultu ulayyinuhu lak. Sai ya zama ya mai tauri da yawa, sai take cewa in tamna maka shi dan yayi laushi? Ya ce i, a tauna mani. Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ya ce i, ya girgiza kanshi kenan. Falayyantuhu, sai na tauna mashi shi. Fa amarahu wa bayna yadayhi rakwatun aw ulbatun yashukku Umar fiha ma'un. Sai yayi nuni da cewa ga butacin yana so a miko mashi ita. Umar yana tunanin anya akwai ma ruwa ciki, sai aka ɗauko aka miko mashi, ciki akwai ruwa. Faja'ala yudkhilu yadayhi fil ma'i fayamsahu bihi ma wajhahu, yaqulu la ilaha illa Allah inna. Sai wai yana shafa ma huskar shi.
Yana cikin yanayin mutuwa yana cewa la ilaha illallah, kai mutuwa akwai ɗacin mutuwa, akwai mutuwa, akwai wahala, sakarat kenan, magagi na ɗaci na mutuwa. Yana ta faɗin wannan kalma, summa nasaba yadahu faj'ala ya yaqulu fi rafiqil a'la hatta qubida. Shine manzo Allah sai ya daga hannun shi haka, ya daga hannun shi, shine summa nasaba yadahu din, faj'ala yaqulu, yana cewa fi rafiqil a'la, Allah ka hada ni cikin mutanen nan waɗanda suke na ƙwarai ne. Ana cikin haka hatta qubida wa malar yadahu, har aka anshi ran shi, hannun shi haka ya faɗo haka. To tambayar da zan yi shine, da kace da aka zo ɗaukar ran shi yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat, yana faɗin wahalar mutuwa. To ga kuma mutuwar Ibnu Taymiyya ga ta nan a al'uqudud durriya da sauran littattafan tarihi, an ce shi kuma lami lafiya ya rasu, ba a faɗi yayi maganganu irin wannan. Cikin littafin tarihin Ibnu Taymiyya ta kai wa kada riƙe haka shi na Ibnu Taymiyya, bari mu mangaro shi mu kawo shi. Yace wa qad kana fi ayyamil akhir.
Na'am.
Akramakallah.
Na'am.
A cikin wannan abunan ɗin nasa, kafin mu je komai, da farko farkon maganganunsa na ji ya ɗan yi wata magana wanda take nuna cewa kamar malam ya ɗan fa canja usulubinsa fa, ya ɗan sauko fa.
Sai dole ne ya garma.
Ya ɗan tsorata. Don yanzu yana ɗan shafa wasu hadisin a munafurce, wato yana sanya musu riga a munafurce, wanda kuma da za a bi shi da dukka sai a tambaye shi cewa shin wai wayannan hadisan da kake cewa ba duka ba, to wayannan ba dukan ba ka yarda da su daga annabi ne? To da sai munafurcin ya fito fili. To malam, karin cika ko da surutu, ga dai malam, bismillah.
Na'am. A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gabata malam, yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda malam ya faɗa, mun yi kashi na takwas tun daga ɗaya zuwa na takwas, yau mun faɗo zuwa kashi na tara. Yan uwa masu albarka, muna bibiye da shirin Musassakatul Kazzab, wanda ya lakabi da cewa ga fili ga mai doki, wanda ya ce zai kawo hadisai 100 waɗanda dukkansu wai sun ci karo da ayoyin Alkur'ani ko kuma suna ƙaryata ayoyin Alkur'ani. Da yan uwa mu kuma muka ce insha Allahu za mu biyo su duka wannan ɗarin da zai faɗa, da wanda yayi da wanda zai yi nan gaba. Insha Allahu sai mun nuna masa a'a, waɗannan hadisai ba cin karo suke da Alkur'ani ba, ko kuma ba ƙaryata Alkur'ani suke yi ba. Sai dai ɗan ƙarin bayani, kullum muna faɗa, babu shakka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suke fassara Alkur'ani, amma kuma ba yana nufin kowane hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam fassara Alkur'ani yake yi ba. Allah ya sa an fahimta. Amma fa su ne suke fassara Alkur'ani. Kamar a ce ga wani malami shi yake yin tafsirin Alkur'ani, to amma baya nufin duk kuma maganar da wannan malamin yayi fassara Alkur'ani yake yi. Ta yi wata maganar ba a ma yi ta a cikin Alkur'ani ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganunsa, wata maganar zai faɗa ba wannan abun wani hukunci ne zai faɗa wanda hukuncin nan babu shi a Alkur'ani. Alkur'ani bai magana wannan abun ba, zai yi magana wannan hukuncin. Saboda haka duk ayar da ta zama ta yi linkin da Alkur'ani ko kuma ta fasara ayar Alkur'ani, da wannan hadisin in mun zo kansa insha Allah za a faɗa yadda ya yi fasara. Da fatan an fahimta.
Akramakallah, a daidai wannan gabar sai nake cewa, wato idan na lura da maganarka, wato akwai duk hadisi, duk hadisi in dai ya tabbata daga Annabi baya cin karo da Qur'ani.
Na'am. sallallahu alaihi baya cin karo da Alkur'ani.
Amma kuma ba duka bane za a ɗauko wata aya a ce wannan aya ya fassara.
Ba yana Wannan to haka abin yake, amma ba zai ci karo da Alkur'ani.
Na'am, ba wani.
Sannan kuma ba zai kawo ta'addanci ba. Duk wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahihin hadisi wanda malamai suka ce wannan hadisin sahihi ne, to na farko Ko Hasan.
Ko Hasan.
Na farko dai ba zai ci karo da Alkur'ani ba, sannan ba zai kawo ta'addanci ba, sannan kuma ba zai ci mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shi Masakatar Kazabu yake faɗa. Wa'annan abin da yake cewa su ne bai da su ba a yanzu, to ƙarya yake, babu su. Wannan kenan. Abu na biyu, akramakallahu, kafin mu shiga kai tsaye, mutane su fahimta aqidan Musassakatul Kazzab shine duk wani hadisi, duk wata magana da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to wannan maganar in dai ba rubuce take cikin Alkur'ani ba, to ƙarya ce. Sannan littafin Sahihul Bukhari gaba ɗayansa duk a gurin Musassakatul Kazzab, aqidarsa ta asali, To wannan littafin gaba ɗaya ƙarya ce, mushrikanci ne, yahudanci ne ake koyarwa a ciki, babu wani abu ƙwara ɗaya mai kyau. Ba kuma Sahih Bukhari ba, duk wani littafi na musulunci wanda ka sani da wanda ka taɓa jin sunansa da wanda baka taɓa jin sunansa ba, in dai ba Alƙur'ani ba ne a aƙidar su, to wannan littafi ƙarya ne, ba musulunci yake karantarwa ba, ba shi da alaƙa da musulunci. Wannan shine aƙidar su, magana ta gaskiya. Amma dai yanzu ganin cewa duniya ta ɗan yi masa ca, to na ga ya ɗan canza, yana cewa wai wasu hadisan ne. Babu shakka akwai hadisan da aka kirkira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daga gare shi suke ba, kuma hanyar da ake bi a gane su, shi Musailamatul Kazzab ba wannan hanyar yake bi ba, shi yana bi ne kawai ta molanka. Idan ya ga abu wataƙila ko bai yi daidai da hankalinsa ba, ya ce ƙarya ne. Amma babu shakka an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarerayi, amma fa ba wacce ta buya. Dukkan su ƙaryar da aka yi masa malamai sun gano ta, sun kuma gaya wa mutane wannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan maganar ba. Allah ya sa an fahimta. Saboda haka gafata malam, sai mu tafi kai tsaye wajen shi hadisin. Idan kun lura, abin da Musailamatul Kazzab yake faɗa akan wannan hadisi, wato na wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa hadisin babu shakka hadisi ne sahihi tukun karan farko, sannan kuma Imam Bukhari ya rawaici hadisin kamar yadda shi din ya faɗa a Sahih Bukhari, hadisi na 4449, haka ne sahihi. Imam Muslim shi ma ya rawaici hadisin, yana shi kuma na jin hadisin ya zo a hadisi na 24,000 da ashirin ɗari biyu da ashirin da huɗu ɗari dubu ashirin da huɗu da ɗari huɗu da talatin, ina jin haka lambar take. To haka Imam Nasa'i da Ibn Majah dukkan sun rawaici wannan hadisin. To saboda haka kuma dukkan su sun tabbatar da wannan hadisin ingantacce ne, sai dai hadisin ba shi kadai ba ne ba, ya zo da ruwayi kala-kala a karmakallahu. Kuma daga ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, ina ganin ma kusan hadisin kala biyu ne, da wannan da ya karanto da kuma wani na daban. To ƴan uwa masu albarka, abin dubawa a nan akan wannan hadisi, shin wannan hadisin ya karantar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yin mutuwa ya sha wahala? Amsa shi ne a'a. Wannan kalmomin sun fito ne daga bakin Musailamatul Kazzab. Abu na farko kenan. Sannan tambayar da ya kamata malam Yaman na farko, amsar da shi Musailamatul Kazzab ke nema cewar
Da zan yi tambayar, to amma dai sai na bari idan ka shiga tukunna ka yi bayani, sannan sai a zo a yi tambayar kuma.
To To ƴan uwa masu albarka, kai tsaye idan muka kalli hadisin, ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce kana bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam rakwatan fiha ma'un faja'ala yadkhulu yadayhi fil ma'i fayamassuhu biha wajhahu wa yaqulu la ilaha illa Allah inna lil mauti sakarat, thumma nasaba yadahu faja'ala yaqulu ila fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Ina ganin wannan shine larabcin hadisin. Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha tace ya kasance a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo rasuwa, a gaban shi ko kuma kusa da shi akwai wata ƙwarya, zaka iya cewa cikinta akwai ruwa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama yana saka hannunsa yana dan taɓa wannan ruwan, yana shafa fuskarsa, yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Wato sannan thumma nasaba yadahu faja'ala yaqulu fir rafiqil a'la. Sannan ya daga hannunsa yana nunawa yana cewa a cikin wato abokai waɗanda suke fir rafiqil a'la, a cikin abokanai mafi girma ko kuma kace na sama. To wannan idan ka bi maganar hadisin, abin da hadisin yake nuna na farko dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin nutsuwa, saboda har zai iya ganin aswaki ana ci ana goge baki, ya ce a bashi shi ma zai goge baki. Na tabbata ba wanda zai iya haka sai wanda yake a natsi. Idan ka ji ana cewa a goge baki, akramaka Allah, to a cikin natsuwa ake. Wannan kenan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana saka hannunsa yana taɓarwa yana shafawa a fuskarsa. Wannan ma alama ce ta yana natsi. Sannan kuma yana cewa fir rafiqil a'la, har ma yana da zaɓin inda yake so ya tafi. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dama, ya ce su annabawa akramaka Allah, Allah yana ba su zaɓi idan sun zo mutuwa, sun shirya yanzu su mutu. Kaji banyan bayan Allah. Menene zaɓin su? Suna so su ci gaba da rayuwa a wannan duniyar ko kuwa yanzu sun shirya su mutu? Abin da suka zaɓa sai an ba su zaɓi. To wannan Faɗarsa na cewa fir rafiqil a'la tana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya masa wannan maganar. An ce me ya zaɓa?
Wato an ba shi zaɓin.
An ba shi zaɓi.
Da aka ba shi zaɓin shine yake cewa cikin wato abokan zama maɗaukaka.
Yawwa, Allah ya sa malam ya gane, kamar an ba shi zaɓi da an ba Yawwa, an ba shi zaɓi ne da wa'annan sahabban da yake tare da su a wannan duniyar da kuma wa'ancan abokan na sama wa'anda ga su Annabi Musa, su Isa alaihi salatu wassalam da manyan annabawa da suna can suna wajen Allah.
An ma ba shi ne, ba kama ba. Abokan
To wanne ya zaɓa? Ma'ana ya bar wannan duniyar ko kuma ya tafi wajen wa'ancan? Kaga amsar dai ba shine fir rafiqil a'la. Allah ya sa malam ya gane.
Wato idan na lura, ai faɗin fir rafiqil a'ala wata jumla ce wacce take malaman nahu a cikin wannan littafin ina baya bayan nan sukan ce wai jumla ce gairu mufida. Gairu mufida, wato wacce tana da wani abu dai da za a ƙara mata ta fito.
Haka ne. Haka ne.
Abin da za a ƙara mata shine tambayar.
Ƙarin da za a yi mata ɗin Shine tambayar.
Wannan amsa ce.
Tunda kawai ce ake fir rafiqil a'la a cikin abokanai maɗaukaka.
Abokan zama maɗaukaka.
Abokanan zama maɗaukaka. To me ya faru? Kaga dole a nemo me yasa ya ce.
Dole akwai me yasa, me dalilin wannan magana.
Yawwa, faɗar wannan? To dalilin sa shine Yawwa, shine an ba shi zaɓi.
tambayar can.
Ya zaɓi ya ci gaba da zama wannan duniyar ko ya zaɓi ya tafi. Saboda haka ya ɗan uwa mai albarka, daga sauraron wannan za ka fahimci cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama cikawarsa cikawa ce mai kyau, ba kamar yadda shi wannan ya nasarta a wannan ba. Ko da yake cewa a karamar
Kuma ga shi ma wai wanda zai rasu har ya san rasuwa zai kuma har yana ɗebo ruwa yana shafawa a fuskarsa don ya ji sauƙi.
har ya san rasuwa ma amma yana da zaɓi. Yawwa, to kaga wannan alama ce ta cikin nutsuwa.
To malam, shi wannan hadisin idan muka ɗauki daidai nan gurin, akwai wata aya da take nunawa wato haka ana ɗanɗanar ɗacin mutuwan, ko kuma ana kowa da kowa ne, ko kuma ta ware?
Haka ne, aka maka cewa za ka yi wannan hadisi wace aya ya fassara?
To kai tsaye kenan.
Aka maka Allah, aya da wannan hadisi ya fassara shine kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin da na kira, aka maka Allah, kowace rai, kowace rai. Allah bai ware annabawa ba, Allah bai ware salihai ba, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, sai ta ɗanɗani mutuwa. To wannan hadisin sai ya fassara wato kullu nafsin ɗin nan, sai aka fara nuna maka cewa hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗanɗani mutuwa. Allah ya sa malam ya gani. Illa iyaka shine wanda ba shi da imani wajen ɗanɗanar tasa ɗanɗanar ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninki ne. Wanda kuma yake da imani, to zaka ga mutuwarsa ita kuma cikin sauƙi. Ga misali nan Eh, akan na wancan.
Akan na wancan.
Ga misali nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gafarta malam. Saboda haka su manyan bayan Allah, na'am.
Malam. Shi kamar Musa Sakatul Kazzab ya kamata ya gane cewa wannan mutuwar ba irin ta mai damma ba ce.
Wannan to kaga ma wannan wato wannan wata aya ce anan wadda shi zai iya haɗawa sai ya bambance. Tunda babansa Malam Ibrahim Mai Damma ya rasu. Kuma shi Musassakatul Kazzab ya tabbatar cewa dan wuta ne.
Da bakinsa. Da bakin shi ya faɗa.
Kaga yadda zaka ka gane, sai ka gane, sai ka kalli mutuwar babanka Mai Damma. Yaya yayi da ya zo mutuwa?
Dan wanzan.
Tunda ka tabbata dan wuta ne. To shi kuma ka auna da wannan rasuwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kala ɗaya ce?
Ina fa. Ina fa.
A karamar kallah.
Yanzu tun da shi Mai Damma ya ɗansa ya tabbatar da ɗan wuta ne.
Yawwa, to kaga sai kalli
To ta yiwu sai da aka kulle shi ba a ɗaki.
Yawwa, yayan masu albarka, to shi da zai fito ya mana bayani babansa Mai Damma da ya tabbatar da cewa dan wuta ne, yaya yayi da ya zo mutuwa?
Allah ya kiyaye. Ka riƙa ƙarasa wanzan Mai Damma.
Yawwa, to na tabbata in zai faɗi gaskiya, to ba irin wannan mutuwar ya ba, ba irin wannan rasuwar ya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka a wannan kuma abin da ya daure min kai, akar makallahu, ya ce wajen ɗariƙu, ‘'yan ɗariƙu ya yi karatu, haka ne? To tambaya a gurin ku ‘'yan ɗariƙu, Tijjaniyawa da Ƙadirawa, shin wannan hadisin da malaman ku suka zo fasara maku sun gaya maku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha wahala wajen mutuwa?
Na'am.
Kamar yadda shi Musa Kazzab ya faɗa?
Na'am.
Kenan wannan abin da shi ya faɗa haka malaman ku suka karantar da ku a wannan hadisin?
To.
Idan ba haka suka karantar da ku ba, to kun gane cewa yana ƙirƙirar magana ne da bakinsa ya danganta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ga dama?
Allah ya sa malam ya gane.
Wato malam, na fahimta. Wato a daidai wannan gabar. Wato kawai idan ya tashi cin mutuncin Annabi.
Yawwa.
Su kuma ‘yan uwa Tijjanawa da Ƙadirawa da Kahafawa da suke ganin cewa wai har da Shi'a ma su suka fi kowa san Annabi. Har in wani ya fito ya wata magana, sai su juya ta su ce ya taɓa janibin Annabi. To shin taɓa janabin Annabi wannan ɗin ba taɓa janabin Annabi ba ne?
Yawwa, wannan shine idan taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
To me yasa ba sa magana?
Malamansa ne suka koyar da shi.
Haka.
Haka, tunda ya ce wurin
Tunda ya ce Tijjana ne suka koyar da shi.
Idan kuma ba malamansa bane suka karanta da su, to me yasa yake irin waɗannan abin ku ja baki Wannan shine.
su kuma su shiru? Gaskiya.
Akarmakallahu, ina ganin abin da ya tambaya ya riga ya fito fili.
Insha Allah.
Ayar da wannan hadisi ya fassara shine kullu nafsin dha'iqatul maut.
Wannan shine.
Ta tabbata kuma lalle alal haƙiƙa wannan za'iqa din wadda kowa sai yayi ya danganta in kana da imani taka yar kaɗan ce. Taka yar kaɗan ce.
Ana sauƙaƙa maka.
Kaɗan ɗinta ma, kaɗan ɗinta ma ba za ta kai kaɗan ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abinda za ka ɗanɗana duk imaninka ba za ta kai kamar yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan ɗin ƙarantar ba za ta kai kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To idan kuma baka da imani, na mun gani ayoyin Alqur'ani ma cewa suka yi in mara imani ya zo mutuwa cewa ake ma shin faɗa hannu ake a ce ya bada ran da kansa ya ciro ran ibada. Kuma waɗanda suka taɓa gani na tabbata wasu za ka ga in za su mutu har sai an ɗaure su, wasu suna kukan kare, wasu na waye, haka za ka gani. To irin wannan mutuwa ita ce ta marasa imani.
Malam, cikin fassarar waccan za'iqatul maut ɗin nan, ai ya kamata kowane mai hankali ya amfani da hankalinsa, ya ɗan toshe hancinsa, ya hana numfashinsa fita.
Yawwa, ka gani.
Ka ji ya za ka ji To kowane bawa in zai mutu fa numfashin na ake cirewa.
Ya za ka ya za ka ji a wannan lokacin? Wannan haka ne, wannan haka ne.
Ya kamata mutum ya amfani da hankalinsa.
To akar makallahu, a ƙarshe dama mun ce za mu canja salon abin, kuma za mu riƙa jefa ƙalubale a karmakallahu.
Daman muna jefa, sai dai ƙalubalen ne na yau zai iya canja kala.
Yawwa, to akarmakallahu, shi a aqidar sun ce dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma hadisan da suka fito cikin Muslim da Bukhari da Muwatta da Ibn Ma duka duk wani littafi, to duk gaba ɗayan su ayoyin Alqur'ani suke karyatawa.
Duk wani littafi na hadisi.
Wannan shine aqidar su. To akramakallahu, mu bari mu karanto hadisi sai mu ji, muna so mu ma ya gaya mana wannan hadisin wace aya wannan hadisin ya karyata. Akramakallahu, kamar yadda muka sani, addinin Musulunci yana da tsari. Mafi yawancin abubuwa za ka ga namu daban, na kafirai daban, kalan nasu daban, suturar mu kalar ta daban, irin suturar su kalar ta daban.
Mu rayuwar mu gaba ɗaya mata duniya, qul inna salati
gaba ɗaya tsari wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya rayuwar mu tsara mana aka yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu yadda za mu yi idan za mu shiga banɗaki. Za mu fara ne a hankali a karamakallahu.
Alhamdulillah. Wato hatta ban ɗaki ba a ban mu Ba za mu shiga muna fito ko muna iyo.
Shiga banɗaki A ba a ban mu ba. Ka san A mu Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ban mu haka ba, a karamakallahu. Saboda haka babu shakka za ka sani idan ka zauna da gida ɗaya da arna, za ka ga idan za su shiga banɗaki wani fito yake yi, wani kaza yake yi, wani kaza yake haka.
Kowa da irin salansa.
Kowa da irin abin da yake yi. To mu sai sai sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma kanansa, Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, Allah kare da Allah kare da a gare shi, sai ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Wani ma yana maganarsa yana ihu da matarsa. Amin. Radiyallahu ta'ala
Wato an Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙala ya ce satratu ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adama idza dakhala ahaduhumul khala'a ay yaqulu bismillahi allahumma inni a'udhu minal khubuthi wal khaba'is. Allah ya sa malam ya gane.
Na'am.
Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce idan za mu shiga banɗaki to mu riƙa faɗa wannan kalmar.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Bismillahi Allahumma inni a'udhu minal khubuthi wal khaba'is.
A'udhu bika.
A'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce idan za mu shiga banɗaki mu riƙa faɗa a karmakallahu. To tambaya anan na farko, wannan hadisin wace ayar ya ƙaryata? Ɗaya kenan. Sai tambaya ta biyu, ku idan za ku shiga banɗaki da Me kuke shiga?
Da me kuke shiga?
Daidai kuke yadda arna suke yi haka kuke yi, ko kuma akwai yadda kuke yi? Idan akwai yadda kuke, wa ya koya muku? Kuma ku gaya mana yadda kuke yi. Wannan shine kalubalen akramakallahu.
Da bin mu, ka ji dai inda malam ya kai mu ya ajiye. Saboda haka kai ma kana cikin masu bibiya don ka samu mafita zuwa gare su, musamman almajiransa, ya a tambaye shi ya ake yin shiga ban ɗakin nan, da tsari ko ba tsari. Idan da yadda ake yi, to in kuma sai a kawo aya, in kuma bayan da ake yi sai a kawo ayar da shi hadisin ya ƙaryata.
Yawwa, akramakallah.
Allah ya saka malam da alkhairi.
A Sahihi Muslim na ce hadisi na dubu nawa na ce, kamar na yi mistake gaskiya a wajen. Amma dai hadisi ne na 24,000 da talatin da 24,000, a 2,443, 2,443 a Sahihi Muslim. A Sahihi Bukhari kuma hadisi na 4,000, 44,400, 4,449. Ban san an gane ba.
An gane malam.
A Sahihul Bukhari.
A Sahihul Bukhari ka ce hadisi na 4,449.
Yawwa.
A Muslim ka ce hadisi na 2,443.
Yawwa, saboda wanda za su bincika su je su gani. Sannan kuma Nisa'i shi ma ya rubuci hadisin. Shi ma a cikin littafinsa na Sunan Nisa'i shi ma ya ruwaici hadisin. Hadisi na wato 1830 a Nasa'i kenan insha Allah. Akramakallahu. Duk da cewa Ibn Majah shi ma duk sun rubuci hadisin, hadisi ne kuma sahihi, akramakallahu. Wannan shine dan karin bayanin da zan yi, sai kuma ƙalubale in za a iya amsa mana. Gashi nan mun yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, amin.